Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Kashim Shettima ya kai taziya gidan marigayi Aminu Ɗantata a madadin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya kai ziyara domin ta iyalan marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata. Sanata Shettima ya roƙi dangin marigayin dattijon kuma hamshakin ɗan kasuwa Aminu Ɗantata da su zauna lafiya cikin haɗin kai. Daily Trust ta rawaito cewa Shettima ya faɗi hakan yayin gaisuwar taziya ga dangin Ɗantata a Kano a madadin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ziyarar da Shettima ya kai na daga cikin jerin gaisuwar ta'aziyya da manyan mutane ke kaiwa dangin marigayin Ɗantata, wanda ya rasu da shekara 94 a Abu Dhabi kuma aka binne shi a birnin Madina da ke Saudiya. Mataimakin shugaban ƙasar ya buƙaci iyalai da su ci gaba da riƙe halayen gaskiya, tawali'u da taimakon jama'a da suka bayyana a rayuwar mahaifinsu. Ya bayyana marigayin a matsayin ginshiƙin ƙasa wadda mutuwarsa babban rashi ce ba kawai ga danginsa ba, har ma ga ƙasa baki ɗaya. Kashim Shettima ya ja hankalin danginsu da su ci gaba da zaman lafiya tare da kaucewa duk wata fitina da dukiyar da aka bari zai iya haifarwa. Kamar yadda Punch ta rawaito, ya ce, "Ina mai cewa mutuwar Alhaji Aminu Ɗantata ba ta tsaya a danginsa kaɗai ba, asara ce ga ƙasa baki ɗaya. Shi wata taska ce ta ƙasa, mutane da rayuwarsa ta kasance alheri ga ɗan adam. Ina mai cewa mai dukiya ya riga mu gidan gaskiya. Wannan kaɗai ya isa ya tunatar da mu cewa babu wani abu da ke dawwama a duniya." Ya kuma roki dangin Ɗantata da su ci gaba da kiyaye suna da ɗabi'u da suka shahara da su. Yana mai jaddada cewa Ɗantata ya shahara wajen gaskiya, karamci, jajircewa wajen ci gaban al'umma. Ku kiyaye sunan Ɗantata da mutunci da yake ɗauke da shi, kuma ku ci gaba da riƙe haka domin a ci gaba da tunawa da shi ba kawai a danginsu ba, har ma da faɗin ƙasa da ke tare baki ɗaya, cewar Kashim Shettima. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.